Salamu alaikum, ni ce taku Aisha Umar of Aisha's Kitchen. Yau zan nuna muku yadda nake yin kunun gyaɗa, ku biyo ni ku gani.
Daga farko dai gashi na sa gyaɗa na a cikin roba, na sa ruwa kuma zan ta jujjuyawa har sai na sake wannan paste ɗin gyaɗa ɗin. In ya sake gaba ɗaya, sai in ƙara ruwa zuwa iyakan yadda nake son adadin kununa. Sai na tankaɗe shi da lariya a cikin tukunya. In na tankaɗe shi, sai zan ɗan zuba flavor. Ina son sa flavor ɗin kwakwa don ƙanshin shi. Idan na saka, sai zan motsa. Wannan kunun gaskiya baya so a bar shi ba da kulawa ba, so zaki ta motsawa har sai yayi kaman zufa zufan nan, sai ki ƙara motsa shi. To, a nan gefe na samu wani kwano, zan yi mixing corn flour ɗina da kuma ruwa, amma za ki iya amfani da garin kunu, za ki samu abin da kike so. Amma ni na yi amfani da corn flour saboda kunu na yayi haske sosai. So zan juya shi a cikin ruwan gyaɗa ɗin har sai yayi kauri kamar haka. Idan yayi kauri, sai na rage wutan sosai, sai na ɗauko ruwan tsamiya na na sa a cikin kununa, sai na bar shi adadin minti 5. Kafin nan kuma zan sake motsawa, shi kenan kunun mu ta nuna. To, kun gani dai yanda ya ƙara kauri, ya ƙara kyau kuma yayi fari sosai don corn flour. Amma yanda na faɗa, za ku iya amfani da kowane garin kunu da kuke da shi. To, a sha ruwa lafiya. Mun gode. Ramadan Mubarak.
محمد رسول.